Alaramma, wani mamaki ne ya kama ni akan hadisin jiya, kawo man shi don Allah.
To.
Kawo man Sahihul Bukhari.
To.
Mamakin da ya kama ni, alaramma, wato hadisin nan yayi, hadisin nan kawai na cikin Sahihul Bukhari na 5827, wanda ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, wannan dan aljanna ne, ko ya je ko ya yi zina ko ya yi sata. A cikin Sahihul Bukhari fa, hadisi na 5827, ya ce ma min abdin qala la ilaha illallah summa mata ala zalik illa dakhala aljanna wa in zana wa in saraka. Aka ce ba wani bawa da zai ce la ilaha illallah, iya nan ma kawai, ba ƙarasa Muhammadun Rasulullah ba. Aka ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, to in ya mutu wannan dan aljanna ne. Kuma faɗi aka ce, ba wai wani aiki ba fa.
Ne haka ne.
To abun da ya faɗo man gare na ce, a ni ko akwai bayin Allah da na san su ba su da aiki ma sai la ilaha illallah, su ne yan ɗariƙa.
Tabbas.
Aikin su kenan. Sharaɗi ma in zaka shiga sai an baka la ilaha illallah.
Ƙwarai ku.
Kuma duk rana akwai wazifa da ake, ba abin da ake cikin ta sai la ilaha illallah.
Haka yake.
Eh?
Ƙwarai ku.
Ga zikirin juma'a kullum suna ta la ilaha illallah. Su aikin su ma kawai la ilaha. Akwai ma garin da za a ce wannan yan la ilaha ne saboda aikin su zikiri kawai.
Haka ne.
To an ce kuma duk wanda ya faɗa ne, ma min abdin qala la ilaha illallah, ya ce kawai la ilaha illallah, ba yadda za a illa da kalar janna, sai ya shiga aljanna. To kuma ya aka kuka ce yan dariƙa kafirai ne?
Sun yi tahi dubu, tahi miliyan.
Kuma la ilaha illallah nan kafa ɗaya fa in kai, saboda nan ba a ce in ya faɗi sau biyu ba. To shi yanzu ɗan ɗariƙa ka ɗauko wuƙa ka yanka shi, wallahi bai san iya la ilaha illallah da ya ba. Aikin shi ma kenan shi.
Gaskiya ne.
To ka riƙe kai mai ƙarya suna, duk sadda ka ce ma ɗan ɗariƙa kahuri, hadisi kake ƙaryatawa.
Haka ne.
Ni ma kuma na shiga wannan rumfai, duk sadda ka ce man kahuri, ni ma kana ƙaryata hadisi. Dan yanzu nan ma ga yana ce la ilaha illallah.
Ƙwarai ku.
Ga hadisin kuma cikin Sahihul Bukhari na 5,000, gashi hadisin cikin Sahihul Bukhari na 5827. In dai ka ce la ilaha illallah, to hadisin nan ya ce aljanna zaka. Kuma hadisin ya ce wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina ko yayi sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka kafirta mu da kuke ta yi da yan dariƙa da kuke kafirta, wallahi hadisi ne kuke karyatawa. Kuma alarama, akwai wani abu shi ma da ya ɗaure mani kai. Wato ban san abin da ya sa ba, in dai cikin masu ƙarya suna ne, duk wata falala ta annabi da an haɗi, to wannan abun yana ba su haushi. Akwai wani kiyasi da na ji wannan wani bawan Allah ya yi kwanan nan, na rasa abin da ya kawo wannan kiyasin, kaina ya ɗaure, ya ɗaure kuma ya dawo ya kwance, ya ƙara ɗaurewa, na rasa yadda aka yi. Bari da Allah ku saurara ku ji. Wai ka san abin da suke magana? Wai sai suka ce, bari da kun saurara sun yi ta'aliki.
Qur'ani da annabuwa, da Qur'ani da annabuwa ke gaba da wani wajen daraja? Kaga wannan magana har ta kai ga mutane fa suna jin tsoron faɗar ta ba. Ka ce Qur'ani ya fi manzon Allah daraja, wannan maganar faɗar ta matsala ne a wajen wasu. To kuma ka faɗe ta karkaɗi tsoro, dan saukan wa annabi Qur'anin ita ta sa ya samu darajar ai.
To don Allah, wai me ya kawo wannan kiyasi? Ka ce wai da Qur'ani da annabi wahi daraja, ka ce to don haka Qur'ani ya fi annabi daraja. Dan daraja Qur'ani, kai ina ka san Qur'ani in ba wurin annabi ba?
Gaskiya ne.
Sannan kuma me ya kawo kiyasin? Bai da bambanci, duniya wawa kadai za a yi ma wannan tambaye.
Wallahi haka ne.
Kamar yanzu a tambaye ka ne a ce da babanka da mahaifiyarka da mahaifinka waye hi daraja?
Ko da mata da mahaifi.
Eh. Ka kiyasta a ɗauko mahaifi, a ɗauko mahaifiya. Ba uwa da uba kenan ba?
Haka yake.
To wa za a yi ma wannan tambaya a ce da babanka da mamakka waye daraja duniya in ba wawa ba?
Gaskiya ne.
To yanzu ka kiyasta wai ka zo ka ce wai da annabi da Ƙur'ani waye daraja, sai kai karab ka ce don haka Ƙur'ani ya fi annabi daraja. Kai yanzu baka jin nauyi ma hakkai wannan kiyasin, haka ɗauko ka riƙa cewa wai kaza ya fi annabi daraja? Daraja wa? Ni abin da na mamaki shine me ya kawo tambaye, waye tambaye ka?
Haka ne.
Kuma waye tsare ka? Kuma ina yake a addini? Kuma me kake so ka karantar wa mutane? Wani sako kake so ka isar? Girman annabi kake gwada nan ko rage girman annabi?
Wallahi.
Duk wanda ya ɗauko wata ƙadiyya yake so ya nuna akwai wani abu da ya yi annabi daraja, ya zama wannan saƙon yake so ya isar duniya, ba wawa kamar wannan.
Wallahi gaskiya ne.
Saboda waye tambaye ka? Saurara ka ji.
Yanzu alal misali, a ce kana da ubangida kawai, sai aka ce wannan ubangidanka ne, duk wata kishirwa in ta taso shi ke kare maka, da kai da baban kuma shi ke rufa muku asiri. Sai wani ya zo ya tambaye ka ya ce da shi da babanka da shi wa ka hiso? Wannan tambaye hauka ne ai, wa tambaye ka?
Wallahi hauka ne.
A ce shi kawai wani ubangida ne gare ku, duk wata matsala ku in ta taso da kai da mahaifinka shi ke taimakon ku. Kawai sai wani ya zo yana ma tambaya, yana cewa to da babanka da shi wa ka hiso? Me ya kawo wannan magana tukun tun farko? Shi wanda ya tambaye kamata ka tambaye shi ka ce kai me ya kawo wannan tambaye?
Ƙwarai ku.
To yanzu har Qur'ani ya kare ba a yi ma wannan magana ba cewa da Qur'ani da Annabi wa daraja. A hadisi ma ba wani wurin da aka ce da Qur'ani da Annabi wa daraja, babu wannan tambaye duk duniya. To kai me yasa ka yota ba dan kana so ka faɗi kaskanci ga Annabi ba?
Wallahi iyakar ta.
Tunda babu ita cikin duniya kwata-kwata, ba a yi ta rubuce ba, kawai kai ka kirkiro ta dan kawai ka aibata Annabi. Kai, muna rayuwa cikin wasu mutane mana. Laraba mu da kida humai.
Amin.
La shi kare mu, la shi kare mu. Alaramma, muna da fangare kiya kuma duk da haka.
Alhamdulillah.
Saboda ƙarshen sati ne. Eh, ba iya kan magana kenan ba.
Haka yake.
Kun san tun muna ce maku Abu Huraira ya ruwaito hadisi, Ibnu Abbas ya ruwaito, wane ya ruwaito, to yanzu ga kuma magana daga jaki. Eh, jaki dai yana nan cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 166. Abin da ya faru shine an ce a yaƙin Khaibara manzo Allah ya samu wani jaki a cikin ganima. Shi wannan jakin, fakallaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alhimar, sai manzo Allah ya yi ma wannan jakin magana. Fakallamahu alhimaru, shi ma jaki sai ya yi ma annabi magana. Faqala lahu, sai annabi ya tambaye jaki ya ce masmuk, ya sunanka kai jaki?
A'a.
Bal sai wai shi jaki ya ce Yazid bin Shihab, ya ce sunana Yazid dan Shihab. A'a, ka ji wai jaki sunan shi Yazidu. Sai jaki ya ce kai annabi, bari in baka wani labari. Ka ji tatsuniya cikin Albidaya wani Nihaya, ganin juzu'i na 6, shafi 166. Jaki ya ce kai annabi, bari in baka wani labari. Ya ce akhrajallahu min nasli jaddi 60 himaran, ya ce daga cikin tsatson kakanmu sai da aka samu jaki guda 60. Ya ce kulluhum lam yarkabuhum illa nabiyun, cikinsu kowane jaki ba wanda yake hawan shi in ba annabi ba. Duk daga cikin jakunan nan kowane jaki annabi ne ya rayu tare da wannan jakin shi ke hawan shi. Ya ce lam ya baka min nasli jaddi ghairi, ya ce yanzu ga ya cikin tsatson wannan jakin duka ga baki ɗayan 59 sun ƙare, sauran ni kaɗai.
In ji jaki.
In ji jaki. Ya ce wala min al'anbiya ghairuka, ya ce gashi kuma cikin annabawa kai ma babu sauran wani annabi sai kai. Saboda haka ni Allah ya kawo ni wurinka ne don in zama kai ne zaka hau ni. Qad kuntu qablaka li rajulin yahudin, yace kafin kai hannun wani ba yahude niki. Wa kana yaji'u badani wa yadribu zahari, kullun yana bari na da yunwa kuma yana yawan buguna. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi wai sallallahu alaihi wasallam yace ma wannan jaki, yace sammaituka ya afur, yace na sa maka suna, sunanka ya afur. Ya canza mashi daga Yazidu kenan. Qal, sai jaki yace labbaika, yace na gode, kamar ya jinjina yayi ma manzon Allah jinjina. Qala, sai yace tashtahil inas, sai manzon Allah ya tambayi wannan jaki yace ya kana son mace?
Ai mai aure.
Eh. Qala la, sai jaki ne yace a'a, ni ban da bukatan mata. Fakanan nabi sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzo Allah ya kasance yarkabuhu li hajatihi, yana hawan wannan jakin duk inda zaya. Da haƙarya cikin Albidaya, tatsuniya.
Tatsuniya ce.
Fa idza nazala anhu ba'asa bihi ila babir rajuli fa ya'ti bab, yace idan manzon Allah ya je da jakin nan ƙofar gidan mutum sai ya sabka, sai ya aika jakin ya ce je ka kwankwasa min gidan nan. Fa ya qara'uhu bi ra'sihi, sai ya je ya sa kai ya kwankwasa ma mai gida gida. Manzon Allah duk inda za ya wai sai ya tayi da wannan jakin, sai ya tura ya ce je ka kwankwasa gida, sai shi jakin ne ya je ya kwankwasa gida. Fa idza kharaja ilaihi sahibu dari, idan mai gidan ya hito dan ya ga wa ke kwankwasawa, aw ma'a ilaihi an ajaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya mai nuni da kanshi ya nuna cewa manzo Allah ne ke maka magana. Falamma qubida an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka anshi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'a ila bi'irin, sai jakin nan ya shiga cikin tashin hankali, ya je gindin wata rijiya, kana li Abi Haisam, ita wannan rijiyar ta Abi Haisam ce bin Nabhan. Fataradda fiha, sai je gangara kawai ya fada cikin wannan rijiyar. Fasarat qabruhu, sai ta zama kabarin shi kawai aka bi da ƙasa. Jaza'an minhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda raki da tashin hankalin da ya shiga na rasuwan manzon Allah. Shine ƙarshen hadisi. Dan Allah al'umman musulmi, Kun taɓa yanzu labari gundume mai irin wannan har Qur'ani yayi ya ƙare ba da wannan labarin? Ai da sai an ga surar shi.
Haka yake ƙwarai.
Yadda kaga an ga suratul Ankabuti ko? An yi irin su suratul Nahli. To ka'ida wannan labarin bayan da za a yi shi bai da sura cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma ya zama ɗigo ɗaya na ba wani ɗigon da aka yi dan wannan labarin babu shi.
Ƙwarai ko.
Tatsuniya ce kawai, malam.
Ne ya ce.
Tatsuniya ce kawai da sun yi shaye-shayen su, ba abin da za su zai su ta kantarawa sai ƙarya. Allah shi kare mu.
Amin.
Ya alarma, sun fangaru?
An fangaru.
Sun fangaru ko?
Sun fangaru.
To yayi, bari mu gangara ta wurin masu kiran waya. Barka da shigowa.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Akram kallahu, ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Aliyu Muhammad Bawasa a Kebbi State, mazaunin garin Zaria, Kaduna State, Nigeria.
Allah sarki, Malam Aliyu Muhammad ba wasa, barka da ƙoƙari.
Akram kallahu, kai ba taɓa samun kiran nan ba sai dai yau ni ce kai ni fa yau dai gaskiya bari dai in
Ka dage.
Kai, gaskiya alhamdulillah.
Kai, amma na san ai ka daɗe kana kira.
Wallahi malam, kai ani in ni ne abin da ce kai bar abin da yau ne dai ce kai bar dai in tsaya dai kusan shekara guda muna bibiyar karatun nan. Ba su ba ne da yake wuce mu, amma dai yau a ce wai kiran nan ya gagara kan ce kai bari dai gani.
Gaskiya ka ƙara, kaga ka ƙara ma sauran jama'a ƙwarin gwiwa kenan. Duk wanda bai taɓa samu ba to ya gane ga Aliyu Muhammad.
Wallahi gaskiya ban taɓa.
In ana magana shahararrun 'yan midiya ko dole an san Aliyu Muhammad ba wasa, amma kaga kai kanka baka taɓa samu ba sai yau. Muna cikin izu na 30.
Wallahi ban taɓa sa.
Ga mu cikin izu na 30.
Tabbas wannan gaskiya ne.
Dan haka kowa ya jajirce ya dage, insha Allah ya dage zai samu.
Wallahi malam ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, mun gode Allah.
Kai, gaskiya malam muna godiya ga Allah, Allah dai ƙara daga da mu kuma Allah ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kan wannan aiki. Gaskiya malam, Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin, muna godiya.
Wallahi mu da iya abin da za mu yi muku kenan gaskiya, domin an samu ci gaba, iya abin da muke ta fata kuma dai Allah ya nuna mana dai da ranmu. Allah ya nuna mana wannan aikin ya tabbata, abin da muke fata ya tabbata.
Gaskiya.
To ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Malam Aliyu Muhammad ba wasa, muna godiya.
Gaskiya Alhamdulillah malam, a gaggai da sauran yan uwa da malamai da kuma su Alaramma man Salisu da sauran dai jama'an duka dai a gaggaishe su, alhamdulillah muna godiya.
To Duka suna jinka kuma suna amsawa, jazakallahu.
Kuma a miƙa mana gaisuwa ga shugaban makira waya Malam Inusu San Petro da su Malam Muhammad Zakariya.
Insha Allah duka suna jinka kuma suna maka fatan alkhairi.
Insha Allah, to Allah ya saka da wallahi gaskiya mun gode.
Ka zama lafiya.
Alhamdulillah, sai abinda Allah ya sai Allah masha.
Alaramma.
Ai malam, sakonnin da nake ɗauke da sunan za su kai sama da 300, duk masu magana ne akan a sa su group ɗin nan na walima.
Gaskiya ne, gaskiya ne, group ɗin walima ko?
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah.
To saƙonni kam sama da 300, aiki ya same ka kai da Malam Bishir kwamfuta. Sai ku zanna ku yi ta sawa.
Gaskiya ne.
Ai ka san wannan walimar yanayin al'umma, Allah ya kawo abun da yawa. Kusan abun ya sha kan kowa, amma za a iya ka ƙoƙari. Malam, barka da shigowa. Barka da zuwa. Ka san wa nake gani yana shigowa? Malam Kamilu Jibiya.
To.
Shi nake gani, amma kuma network ya riƙe shi cak. Amma kuma ga yana shigowa. Malam Kamilu Dahiru Jibiya. To alarma, ci gaba da karanta tambayoyi kafin mu ga ko network ɗin nashi zai yi seti.
To.
Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ma kowa fatan alkhairi.
Na'am.
Ta ce suna na Maimunatu Adamu.
Na'am.
Daga garin Mubi, Adamawa kenan.
Na'am.
Ta ce malam, ina maka fatan alkhairi da fatan kowa da kowa lafiya.
Na'am.
Ban san ko mata na bugo waya su gaishe da malam ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai da awai ta kowa ce.
Gaskiya ne.
Maza da mata duka. Inni la udhi'u anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'din.
Gaskiya ne.
Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din. Innal muslimina wal muslimati.
Gare ku.
Saboda haka addini na kowa da kowa ne.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa. Barka da shigowa, dan uwa. Ta.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunana Rabiu daga Adamawa Gurin.
Na'am, masallacin Kara.
Ina da ɗan tsokaci akan masu tsallako jallayi.
Jallayi ba, masu tsallako jallayi.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Masu tsallako jallayin nan, ya ce don Allah malam, duk wanda ya tsallako jallayin nan, in dai ya kai, to malam a rankwashe shi.
A za a fangari shi, ka'ida ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Ai abu ɗaya ke hana ka a ɗangware ka. Wato in ya zama ka tsallako jan layi kuma baka kai ba, wannan ka ci albarkacin kaskanci ran na ya ma rana. In kaskanci bai taɓa ma rana ba, to in karan kwashe mu ka zo kai mana kace kace ya zama kai baka kai ba, to ka ci albarkacin kaskancin da kake ciki. Shi yasa ba za a yi maka ba. Amma in dai ka kai, ka tsallako jan layi, a sai mun rankwashe
Lalle ya ce a mai dukan da zai fita hayyaci.
Ai abin da ke faruwa, ka san mu a da'awar Qur'ani, mangari mangari idan aka yi shi, to ka san akwai yadda abin yake. A tsarin yadda yake, mu ba wanda muke takala kuma ba wanda muke taba. Abin da ke gaban mu, ƙarya da ke cikin Bukhari da Muslim a gane ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Kai kuma yanzu kana can kana ƙoƙari kan da'awarka. To kai can kana can kana yin taka, to da mu da kai hujja ta kwaci kowa. In kana da hujja, hujja ta ƙwace ka. Mu ma in muna da hujja, hujja ta ƙwace mu. Amma sai ka.